Alga malam, wani yana tambayan hakikanin aljanu. Ko gaskiya ne suna auren mutum ɗan adam? Aljanu ya auren mutum ɗan adam. Kuma ya za a yi ƙoƙari a kiyaye daga sharrin aljanu? Kuma akwai yanda ake cewa akwai musulmi da suke bautan Allah.
To, aljannu dai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana mana su cewa Allah ya halicci Adam alaihi salam da ƙasa daga laka, kuma ya halicci mala'iku daga haske, sai ya halicci aljannu daga wuta da hayaƙinta da duhunta. Saboda haka aljannu haƙiƙa ne, ba a shakkansu. To, kuma dole mutum ya yi imani da kasancewarsu akwai su, kamar yadda muna imani da cewa mala'iku akwai su. To, amma kasancewarsu, to wannan ne shi ne abin da ya kamata mutum ya ga. Shi shaiɗan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake in ɗayan ku abin da yake ci ko nama ko abinci ya fara daga hannun shi, ya ɗauka ya gyara ya cire duk abin da ya rataya da shi, ya ci abinsa don kare bar shaiɗan ya ci. Ai mun sani shaiɗan dai zai ɗauki wannan abun, amma zai ci ba cin abinci irin namu. Aljannu sukan iya shiga jikin ɗan adam daidai da sihiri suke, amma batun cewa ya auri musulma ko kuma ya auri wata ‘yar bani adama ya zauna da ita zama mijinta, ta fita ya shiga ta sani, abin nan ba gaskiya ba ne, sai dai abin da take ji a ranta ita ta ƙudure ta ce abin nan. Domin duk lokacin da ka ganta ta haifi ɗa, ta daga bani adama ne, ba daga aljannu ba ne. Ko tana ce aljani ya aure ta menene, duk dai in dai ta haifi ɗa mun gani, to lalle ba aljani ba ne, aljani ba ya haifan ɗan adam. Ba gane? Yawwa. To ita ma ba ta haifan wato aljani. Sai dai watakila aljani da yake shaidan ne ya shiga cikin ɓata lamarinta, ya sa mata wasuwasi, ya fitar da daga yanayin sukuni, ta faɗa ba ta da hankali ko kuma ta haukace gaba ɗaya, to wannan duk aljannu za su yi. Amma batun cewa su aure su mu aure su, a wannan ana faɗa ne. In ya zama karama ko mu'jiza ga wani, to wannan ba za mu yi magana kansa. Amma dai bisa sunnar Allah na kaun, wato sunna kauniya na Allah, ba abin da zai haɗa musulmi mutum da aljannu wajen auratayya. Ba auratayya tsakanin mu, dama maƙiya ne mu da su. Yawwa, ko an gane abin da nake nufi?
Yana da tambaya cewa hanyoyin da mutum zai kiyaye kanshi daga sharrin aljanu.
To akwai su da yawa, wato karanta a kulausai, wato kamar ka karanta kul huwa da kul a'udhu birabbil falaq da nasi, karanta ayatul kursi, duk waɗannan suna tsare ka daga sharrin shaiɗan. Wato duk abin da kana yi saboda shaiɗan ya nisance ka, to aljanu za su nisance ka. Domin ba abin da wato aljannu za su iya yi fiye da na shaiɗan. Saboda haka abin da za ka yi na tsari da ikon Allah tabaraka da sharrin su, wato sharrin shaiɗan, to za ka yi shi don ka tsare daga sharrin ko ka tsira daga sharrin aljannu. Saboda haka ayoyi kamar laqad ja'akum da kamar su ayatul kursi da kamar addu'o'i da yawa na Annabi sallallahu alaihi wa sallam, minash shaitani da tawbi min sharri shaytani wa shirkihi wa nafathihi wa hamzihi wa lamzihi ila akhir. Waɗannan dukan su addu'o'i ne manzo Allah sallallahu alaihi ya koya mana saboda mu kuɓuta daga sharrin shaitan da aljannu.
Ko su ma akwai musulmi a cikin su masu ibada irin namu, sallah da ibada da azumi da hajji.
A ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Ai Allah ya bayyana mana wa sarafna ilayka nafarun min al-jinni yastami'una al-Qur'an falamma hadaru qalu ansitu, na'am, falamma qudiya wallaw ila qawmin munzirin qalu ya qawmana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa Yahdi ila al-haqq wa yahdi ila tariqin mustaqim, zuwa ga ƙarshe. To waɗannan ai aljannu ne. Abdullahi bin Mas'ud ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar mu, mun tashi mu same shi yana kwance tare da mu. Sai da safe muka tambaye shi, manzo Allah, ba mu ganka ba lokaci kaza a dare, kuma baka aboki kowane mutum tare da mu. Sai ke a'a, ai ƴan uwanku aljannu waɗanda sun musulunta ne aka turo su zo sun neme ni, na je bayan Makka na je wurin su. Sai ya ce ku zo nuna muku a wurin inda muka taru. Ya je sai aka samu sun fura wuta a nan wurare da yawa, an fura wuta a wuta. To aljannu dake dake sun zauna sun yi abincin su sun ci yadda dai abin da ya dace musu. Sai ya nuna musu wannan shine inda muka haɗu da su. Sun zo ne don su saurari Alƙur'ani, kuma sun saurari Alƙur'ani, kuma sun imani da shi, sun je sun yi wa mutanensu albishiri da shi, sun je sun yi su shara, sun yi musu wa'azi da Alƙur'ani. Ya qawmana ajibu da'i Allah zuwa ƙarshe.